ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Na uku shine as-sabr alal aqdaril mu'lima. As-sabr alal aqdaril mu'lima shine haƙuri da juriya akan duk wata jarabawa da za ta same ka, mai kyau da mara kyau. Yana daga cikin shika-shikan imani, ku yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Allah subhanahu wa ta'ala a Suratul Mulk yake cewa: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Saboda haka duniya kamar makaranta ce, ba za ka taɓa gama makaranta ba tare da jarabawa ba. To amma jarabawoyin cikinta daban-daban ne, daga wannan sai wannan, in kai ta wannan sai kai ta wannan, sai ba za ka ce za ka yi ta wannan ba, ba za ka yi ta wannan ba, ba za ka ce za ka yi ta wannan ba, za ka yi ta wannan ba. Kuma dole su sai ka wuce in kana son kyakkyawan sakamako. To haka salika duniya ma haka take, haka duniya take. Wannan shine as-sabr alal aqdaril mu'lima. A yanzu daga cikin jarabawoyin da muke kasa haƙurin cin su akwai talauci, akwai dukiya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ban mutum talaka, sai ka ga ya kasa yin haƙuri da wannan talaucin, ko ya manta cewa Allah subhanahu wata'ala dama ya ce dole ne zai jarabce ku daga wasu abubuwa. Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Baqara ya ce:
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
To duk waɗannan abubuwa Allah subhanahu wata'ala ya ce zai jarabta mu da su. To dukiya ne, talauci ne, tsoro ne, Allah subhanahu wata'ala kuncin rayuwa ne, tauyewa 'ya'yan itatuwa ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce to dole sai an jarabce ku da duk waɗannan. Kowanne za a iya jarabtar ka a cikin waɗannan, kowanne za a iya jarabtar ka da shi. Allah subhanahu wata'ala haka ya ce dole sai an jarabce ka. Dole ne jarabawa a ita, dole ce gaba ɗaya duniyar jarabawa aka zo yi, dole sai an jarabce ka. Kun ga wannan shine halin masu kuɗinmu da halin talakawanmu. Za ka ga mai kuɗi, za ka ga mutum idan Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dukiya da lafiya, ya wadata arzikin shi, sai ka ji yana cewa Allah ya karama shi. Ka ji yana cewa mutane, ai mu dama can ba mu san talauci ba, ai ni tun da na taso gidanmu kaza kaza, ai mu dama can ba matsiyata ba ne, ai mu kaza, ai mu kaza. Ka ji mutane suna, mutum yana irin to wannan shi ma babu kyau. Ko kuma a baka talaka, samun dai gashi dai yau da gobe sai Allah, yau da gobe sai Allah. To shi ma wannan jarabawa ce. Da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wanda ya fi a cikinsu shine wanda ya fi takawa, wanda ya fi tsoron Allah shine. Kiya duk na Allah ne, kuma dukansu jarabawa ce. Sai ga kai idan ka yi haƙuri da talaucin naka, sai ga kafi wancan mai kuɗin ma cin jarabawa. Mai bi shi kuɗin da Allah subhanahu wataala ya bashi bai me ake cewa, mai bi shi Allah, mai bi shi kuɗin da Allah subhanahu wataala ya bashi bai biyar da su ta hanyar da ta dace ba. Sai ga kai kuma talaucin da Allah subhanahu wataala ya baka, sai ga ka daure, ka bi da shi ta hanyar ta dace, ka yi haƙuri, ka danne zuciyarka akan talaucin naka. Sai ga kai talaucin da Allah subhanahu wata'ala ya wadata ka da shi, za ka kai ka daure, ka danne zuciyarka. Abinda musulunci bai yarda da shi ba shine zaman banza. Dan duk annabawan Allah subhanahu wata'ala, duk annabawan Allah babu wanda ba shi da sana'a. Duk annabawan Allah subhanahu wata'ala babu wanda ba shi da sana'a. Saboda haka wannan shine asabur alal aqdarul mu'lima, haƙuri da juriya akan duk wata jarabawa da za ta same ka. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce mana zai dole dai zai jarabce mu, dole zai jaraba mu. To kaga zancen ma ka ɗaga hankalinka a rayuwar duniya duk ba ta tashi ba. In talaka ne kai, ka bi Allah; in mai kuɗi ne kai, ka bi Allah. Amma batun fariya ko batun wani abu duk ba ta taso ba. Wannan al'ada ce ta kafiri, wannan al'ada ce ta kafirai.
Kaga kenan da talautawa da azurtawa duk na Allah ne. In kana talaka ka bi Allah ka huta, haka zalika in kana ma mai kuɗi ka bi Allah ka huta. Dukansu jarabawoyi ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashir sabirin. Kaga kenan dole duk waɗannan abubuwa sai an jarabce ka da su. A ƙarshe kuma ya ce wa bashir sabirin, ku yi bishara ga masu haƙuri. In dai ka yi haƙuri, in dai ka yi haƙuri, to Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da kai. In dai ka yi haƙuri, duk wata jarabawa da za ta same ka, matarka ce take ɓata ma, ‘yan uwanka ne, abokanan aikinka ne, kowa, duk ƙaddarar rayuwa ce ta haɗa ku da su. Dukansu ƙaddara ce, dukansu ƙaddara ce. Wani ne yake ɓata ma, duka idan ka yi haƙuri lokaci ne, duk zai zo ya wuce, duk zai zo ya wuce. To wannan shine asabru alal aqdar al mu'lima, haƙuri da juriya akan duk wata ƙaddara da za ta same ka, mai kyau ko mara kyau, a cikin rayuwar duniya. Saboda ita duniyar dama Allah subhanahu wata'ala ya ce mun zo ta ne don ya jarabce mu, ya ga waɗanda za su yi aiki na gari, waɗanda za su bi shi, waɗanda za su yi haƙuri akan duk wani abu da suka tsinci kansu a rayuwa. Insha Allahu a nan za mu dakata da wannan takaitacciyar tunatarwa tamu. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da shi, ya ƙara kuma tabbatar da mu akan daidai. Abin da muka faɗa kuma ba daidai ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana, ya kuma ba mu ikon fahimta da kuma gyara kuskurenmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.